Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 40. Wani kallon fusata Nazifi ya min yake faɗin, ke ya ishe ki haka, kar ki ce banzar kishinki akan ɗana zai sauka. A hakan dai da kike ganin tun bai zo duniyar ba ai ya fi min ke. Kuma zan fi bashi lokaci na fiye da ke ɗin. Idan bacci kike ji akwai wanda ya hana ki wucewa ki je ki yi kayanki ne? Ni ma cikin fusata na ce da shi, kai ne ake rainawa hankali, amma wannan abin da take ƙarya ne wallahi. Kai kuma saboda son ɗaya rufe maka ido ka gagara ganewa, amma ka sani wallahi ba zai yiwu muna tare a dinga zuwa ana katse min bacci ba, ba zai yiwu ta dinga shiga lokacina ba, don haka ka zaɓa ko ka dawwama a wajenta har sanda za ta haifa maka ɗan naka, ko kuma duk lokacin da kake wurina babu ita babu shiga huruminka. Gigitacciyar ƙara ta saki tana dafa mara, duk su biyun suka yi kanta, ita kuma 'yar aikinta tana tsaye gefe tana jera mata sannu. Can kuma sai ga innarta da ƙannanta sun sauko su ma suka rufu a kan da sai sannu suke jera mata. Iyam ta dube shi tana faɗin, ka ga ɗauko mu kullum mota mu wuce asibiti kawai. Ai ba mu ga ta zama ba. Shi dama ciki in ya shiga wata 7 ana iya haifarsa. Ba mu sani ba ko ikon Allah ne ya kawo haihuwar yanzu. Wannan susutacciyar matar taka ma kaɗai ta isa ta sa haihuwa babu shiri. Banda rashin imani ma na juya ana zancen ciwo kina wani ke ina ruwanki da ike bata san zafin ɗaukar ciki da rainansa ba. Allah ma shi ya san manufar jaki da bai yi shi da ƙaho ba. Allah ya baka matar da za ta cika maka gida da iyali, amma ita tana baƙin ciki da hasada saboda ita ba ta haihuwar kuma sannan ba za ta haihu ba. Wato aniyarki ta koma miki, duk baƙin cikinki sai na ga duk baƙin cikinki sai na ga jiki. Duk baƙin cikinki sai na ga jika na jinin shalele. A wannan furucin na Iyam kam tuni idanuwa na suka ƙara tara ruwan hawayen baƙin ciki. Wani rauni ya baibaye ni, raina ya kai ƙololuwar ɓaci har na kasa haƙuri sai da na tanka mata. Ni bana baƙin ciki da abin da Allah ne kawai ke ba bawansa. Cutar hassada kuma ban ɗora wa kaina ba. Dan Allah kar ki ƙara alaƙanta ni da ita. Kuma idan hakan da kuke ke da ɗanki kuna ganin daidai ne, ku ci gaba. Ku ci gaba da zalunta ta, Allah yana ji kuma yana gani zai saka mun. Tas! Na ji saukar mari a fuskata. Na dafe wurin cikin jin raɗaɗin zafin. Nazifi na nuna ni da ɗan yatsa ya ce, idan mahaifiyata na magana kina yi sai na yi fatali da ke. Ƙarya aka yi miki? Ke ba juyar ba ce? Idan kin ji haushi ki ɗauki ciki mana ki haife, ki ga idan ba a so ki ba. Karo na uku da zan ƙara faɗa miki wallahi da na san ba ki haihuwa Sa'ida ba zan taɓa auren ki ba. Juyar banza juyar wofi kawai. Ƙuri na masa da ido ina kallon sa da yadda yake maganganun nasa cikin kwanciyar hankali. A duk kalaman da yake faɗa min a baya ba su ƙona min rai ba kamar yadda na ji wannan ya min. A maimakon zubar hawaye sai na tsinci murmushin da ban shirya ba na masa. Ban ƙara cewa da shi komai ba na juya na koma ɗakina. Da shigar tawa shi ma ya shigo ya saka jallabiya tare da ɗaukar mukullin mota ya fita. Yana fita na saki marayan kuka da na yi dauriyar riƙewa. Jikina rawa kawai yake yi, Allah ya sani yau na ƙara jin na daɗa gajiya da zaman auren Nazifi. Tabbas idan aka ci gaba da tafiya haka zuciyata za ta iya bugawa. Wanda a yanzu a haka idan aka auna tabbas za a ga jini na ya hau. Wallahi banda mahaifina da ban ga abin da zai sa ban tattara na bar gidan Nazifi ba a yau ba sai gobe da safe ba. Kuma bari na har abada. Ai ban haifa ba ballantane na tafi da tunanin damuwar barin ‘ya'yana. Aure ne dama gaba ɗaya ya riga ya fita a kaina. Tun daga wannan ranar lamari ya fara sauyawa. Hankalin Nazifi ya tattara gabaki ɗaya koma kan Zahra'u da abin da ke cikinta. Wani likita ya ce tana buƙatar a kula da ita sosai. Don haka ko fita yi bini-bini ya dawo. Haka idan muna tare bini-bini ya tashi wajen ta ya duba ta.
Kuma da yake muguwa ce ta ƙarshe, sai ta koma cewa wai ita abinci na kawai take iya ci ta zauna lafiya. Don haka dole na koma girkawa da ita ina bata tana ci. Idan na ƙi girkawa kuwa ta dinga ciwon ƙarya, kuma duk abin da aka bata sai ta ci ta yi amansa. Wai ita dole sai nawa kawai za ta ci ta zauna lafiya. Hakan ma duk bai mata ba, sai abin da take so nake dafawa. Idan ma na ce zan yi son raina, to fa ranar raina in yayi dubu ya ɓaci. Nazifa har da min kashedin kar hakan ya bani lasisin zuba wani abu da zai cutar masa da mata da yaro. In bar ganin matarsa ce ni dole sai an yi shari'a da ni. Kusan kullum ba ni da aiki sai kiran mahaifiyata ina shaida mata abubuwan da ke faruwa. Na yi ta mata kuka ina shaida mata na gaji. Ban da burin da ya wuce na ganni kusa da ita, aƙalla ko da a kafaɗarta ne na zubar da hawaye, kuma na yi fira da ita ko na ji sanyi. Haka za ta lallashe ni. Haka za ta lallashe ni, ta turo min su Hindatu da 'ya'yan wurin ya Shek su ɗebe min kewa. Ita ma ko da yaushe sai ta ƙara jaddada min muhimmancin haƙuri, juriya da ƙara dagewa akan addu'a. Gashi har yanzu ban ƙara zuwa gida ba tun wancan kes ɗin da aka yi akan su Atika. Don ko kaka ya sha jinya, Abba ya ce ka in kuskura in zo masa gida. To daɗin ma da na ji a cikin shekara guda ya rage wata ɗaya. Amma tabbas ina da buƙatar duk sanda na shiga damuwa irin haka na je gida wurin mahaifiyata. Don ma dai Allah ya sa yanzu makarantar koyon Turanci ta online da na shiga karatunsu da suke duk yana ɗebe min kewa. Haka kuma zan ta ganin Safiya na live video a IG akan harkar lafiya, wannan ma duk sai yake sa ni jin daɗi. Kar ku so ku ga irin kuɗin da Nazifi ke kashewa wajen siyayyar kayan jarirai. Duk wasu kayan haihuwa ya siya, ɗakin sa maƙil da akwatuna kamar mai haɗa lefe. Ko zama muka yi sai ya kama tambaya ta me za a ƙara siya. Ba ɗakinsa kawai ba, ita kanta can ɗakinta ya cika da kaya. Ya cika da kaya nata da na jarirai. Haka ma ba dama su yi waya da wani a cikin mutanensa ya ji mutum ya ce masa bai ƙasar, sai ka ji ya ce masa ya taho masa da kayan jarirai masu tsada. Gidan kuwa har ya sa an masa gyare-gyare a wasu wuraren an sabunta su. Haka Iyam ta yi tafiya ƙauye, tana tafiya kuwa na samu damar sararawa don kwanciya na ciwon ƙarya ko motsi ban iya yi. Ni kam na gaji da bauta matarsa da ciyar da ita da nake yi. Saboda haka gidanmu ni ma aka turo min Sa'adatu ‘'yar wurin Baba Tijjani, wacce da ƙyar uwarta ta barta. Ita ma kuma Zahra'u sai ga ta an turo ƙannenta har biyu da wata tsohuwa. Ƙaton cikin Zahra'u sai gaba yake turtsetse, haihuwa yau ko gobe. A kicin take tana kaiwa da kiciniya da tukunya. A kicin take tana kaiwa da kiciniya da tukunya, kunnenta saye da airpod tana magana da alama waya take yi. Ƙanwarta Muniba da ke can gefe tana yanka salad ta dube ta tana faɗi, "Yaya shi kawai za a yanka?" Kai ta ɗaga mata alamar eh a hankali tana ce mata, "Je ki sanya tunani a ɗakin Hubbi, kuma ki haɗa salad ki sa a firij ɗin ɗakina." Mubina ta fita, ita kuma ta ci gaba da maganar da take yi. Bari ke dai, wani abun ma sai on boy ya sauka. A nan zan ƙara ƙwace shi. Sai on boy ya sauka. A nan zan ƙara ƙwace shi ya zama nawa ni ɗaya. Sai kuma ta yi dariya sosai kafin ta ce, "Kai ƙawata, to ai na faɗa miki ni ma sai da na gama shishigewa jikinta na gane sakarya ce, sanyinta ya yi yawa." Kana na ce to bari in karkata in san yadda na yi na dawo da shi tafin hannuna baki ɗaya. Kin san in faɗa miki yarinya ce gaba ɗayanta ba ta da wayewa, da yake ma na ga yanzu ta fara baki, in yayi mata tana iya mayarwa, amma tana abu komai irin na 'yan da. Kuma like ta yi rayuwan ƙauye. I think so. Kin san wani abu ma? Idan fa muna gado sumbatu yake min haka zaki ji yana ta faɗin shi a wajena kawai yake jin daɗi. Can ba a masa komai, bata iya salon komai ba, salam take.
Ta ƙara yin dariya bayan gajeren shirin da ta yi tana cewa, "A'a, ni ba zan kore ta daga gidan nan ba. Ai so nake ta zauna ta yi min rainon yara, ni kuma ina Ai so nake ta zauna ta yi min rainon yara, ni kuma na ji da aikin kaina. Kin san tana da addini da kuma tarbiyya. Dan ba kin san tana da addini da kuma tarbiyya, dan baki ga yaran da suke wajen mu ba, yadda take koya musu karatun Ƙur'ani da ibada." Ha ha ha, Allah ko ƙawata, to ya kamata dai ki dawo ɗin gaskiya. Dan kam dai ɗanku ya kusa fitowa. A yanzu haka ji nake kamar zan haihu, ƙarfin hali kawai nake yi. Kin san na gama wancan wasan, na ƙyale ta ta huta, kar baƙin ciki ya kashe ta a rubuta min zunubi. Amma dai kam har yanzu bana barin ta rintsawa idan kuma yana wajenta. Nazifi ya shigo kicin ɗin a daidai lokacin. Daga bakin ƙofa ya tsaya tare da harɗa hannayensa yana kallon ta. Jin ta yake har can cikin ƙuryar zuciyarsa. Yana mata wani irin so da shi kansa bai sani ba. A duk lokacin da yake tare da ita, sai ji yana cizon yatsan rashin samunta tun da daɗewa. Banda zanen ƙaddara ma, da mai zai kai shi haɗa layi da auren Sa'ida? Sai dai wani ɓari na zuciyarsa kan faɗa masa. Sai dai wani ɓari na zuciyarsa kan faɗa masa cewar ko da a wancan lokacin ya samu Zahra'u, ba lalle ta aure shi a irin matsayin da yake ba. Dan a yanzu wataran yana ganin ɓacin ranta idan 'yan gidansu na masa magana da Turanci ya kasa mayarwa. A ranar har magana ta yaɓa masa, ya kuma ji zafin maganar, amma haka ya shanye saboda yana mutuwar santa. Zahra'u kuwa ƙamshinsa tuni ya isar mata da zuwansa, don haka a hankali ta ce da ƙawarta ta kashe wayar. Ta ci gaba da aikinta tana murmushi kamar bata san da zuwansa ba. Tana son Nazifi sosai, shi yasa take so ta ƙwace shi gaba ɗaya. Babu boka ba malam, kuma ba ta so ta kori Sa'ida saboda ta fi so ta zamar mata 'yar aiki. Amma Allah ya gani, duk ranar da Nazifi bai wajenta ji take tamkar ta yi hauka saboda bala'in kishin shi da take. Da sanyayyen murya ya kira sunanta cikin salon so da jan hankali. Da sanyayyen murya ta kira sunansa cikin salon da sanyayyen murya ta kira sunansa cikin salo na jan hankali. "Darling," ta faɗa ba tare da ta juyo ba. Shi kuma ya tako ya iso yana rungume ta ta baya tare da ɗora haɓarsa bisa kafaɗinta. "Darling, lafiya dai ko ka dawo da wuri haka?" Limshe ido ya yana shakar ƙamshin da ke fita daga jikinta ya ce, "Na kasa samun natsuwar yin aikin komai ne, sweetie. Na kasa samun natsuwar yin aikin komai ne, sweetie. Hankalina duk yana kan kike da unborn." Ya faɗa hakan yana ɗora hannayensa a saman cikinta ya shiga shafawa. Tana murmushi ta janyo tawul ta goge hannayenta tare da juyowa ta fuskance shi. Inda hannayensa suke ta ɗora inda hannayensa suka koma kan ƙugunta. "Sannu da dawowa." Kafin ya yi magana ta ƙara cewa, "Amma darling, anya a yi haka, shikenan kuma sai ka dinga baro ofis, ba za ka zauna ka yi aiki ba? Yanzu idan bebin ya zo ya kenan?" Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe, wanda hakan ya ƙara narkar da zuciyarsa a kan santa. Kuma sannan bai ganin hakan a wajen Sa'ida. Idan ma tana yi to bai masa kyau akan na amaryarsa. Sweetie, kin san yadda nake azabtuwa da rashin ki kusa da ni kuwa? Kin san da ban san in fita aiki in ta zumuɗin dawowa gida ba, amma sai yanzu da na same ki. Balle kuma tunani ya yawaita akan ajiyata. Ke dai madalla da kika yi ƙoƙarin samar min da abin da aka kasa samar min shekaru da shekaru. Da aka kasa samar min shekara da shekaru. Shafo fuskarsa ta yi tana cewa, "Ina son ka ne da yawa, shi yasa na yi iyakar ƙoƙarina wajen ganin na sama maka farin ciki. Kuma insha Allahu ba tare da gajiya ba zan ta haifar maka da yara har sai ka ce sweetie sun isa haka." "Godiya nake, Allah ya miki albarka," ya faɗa yana ƙara janyo ta a jikinsa da cewa, "Ina son wannan kwalliyar taki. Kin san on boy ya sa kwalliyar na ƙara miki kyau sosai." Ta yi murmushi mai sauti da cewa, "Wato ma ɗanka ne kake sawa, wato ɗanka ne ma yake sawa nake yin kyau ko?" Hannunsa ya shafo cikin nata ya ce, "Tukunna ma wai me ya kawo ki kicin?"
Ina ƙoƙarin ƙarasa girki ne na ba da a kai maka ofis, ashe ma kana hanya. Ban ji daɗin da ka dawo ban gama ba, kuma ka ga Sa'ida ma. Ya ɗan ɓata fuska cikin nuna rashin jin daɗi ya ce, "Haka za mu yi da ke idan na fita kike satar baro ɗaki kina shigowa aiki? Ko kin manta likita ya ce ki huta? Sweetie ke da onboy baby kuna da buƙatar hutawa, don Allah ki daina takura a kanki. Ga 'yan aiki nan da za su dinga miki duk abin da kike so, bacin nan ma ga babu Zulaima da Muniba, Sa'ida kuma ai ƙanwarta tana wajenta, akan me zaki damu kanki da ita? Ki daina dan Allah, kinga ko wanka bana bari ki yi da kanki. Ban lamu Kin ga ko wanka bana bari ki yi da kanki, so ban lamunce shiga kicin ba. Daga nan har ki haifa min yaron. Ban lamunce shigowa kicin ba daga nan har ki haifa min farin ciki na. Darling, ni dai gaskiya bana so kake cin girkin 'yan aiki. Ko su Muniba kishi nake da su a kanka. Ka bar ni na samu lada tunda na samu lafiya ai. Yanzu bana jin wani ciwo sosai. Haihuwa ma da sauƙi za ta zo min insha Allah. Ni dai ki huta, idan ba kya son abincin 'yan aiki, zan kira gida idan sun yi abinci suke aiko mana. Idan kuma Sa'ida ta ji sauƙi ai shi kenan. A'a honi, ya kamata fa mu bar Sa'ida ta huta haka da ɗawainiyar mu. Kaga babu daɗi kar ta zo ta ƙullace mu mu jawo kanmu baƙin jini a gurinta. Bai sake cewa komai ba ya kama hannuna ya riƙe. Bai sake cewa komai ba ya kama hannunta ya riƙe suka fita daga kicin ɗin. Tana roƙonsa akan ya barta ta ƙarasa. Ta kusa gama amma bai saurare ta ba. A falo ya tsaya yana ƙwala kiran Marawiya 'yar aiki, wacce ta zo da saurinta tana duƙawa gabansa. Yana kallonta da faman kanainaye jiki, yana kallonta da faman kanainaye jiki a mayafinta ya ce, "Ki ƙarasa aikin da ke kicin. Idan kika ƙara bari na ga matata a kicin tabbas zan sallame ki ne." Ka yi haƙuri Alhaji, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kamar zai duka ya ɗauki Zahra'u, sai ya fa ya tuna ba Sa'ida ba ce da yake rarumar ta farat ɗaya. Wannan da nauyinta sosai. Wannan da nauyinta sosai, da har ƙirjinsa ke masa ciwo idan ya ɗauke ta. Wannan da nauyinta sosai har ƙirjinsa ciwo yake idan ya ɗauke ta. Suna shiga ɗaki ya zaunar da ita kan gado ya wuce ya ɗauko magungunanta ya dawo ya bata da kansa kafin ya shiga mammatsa mata jiki. Wai lallai ta yi aiki ta gaji. Ita kuwa tana yi masa wani irin kallo ta kwanta kan gado tana janyo shi jikinta. "I miss you, darling," ta faɗa hakan wanda tuni jikinta ya fara tsuma. Domin sun jima ba a je ga majiyar daɗi ba. Tun satukan baya da jini ya ɓalle mata har aka yi tunanin ma ko ɓari ne. Amma da suka je asibiti sai likita ya ce da Nazifi ya ɗan barta ta huta. To tun sannan duk son Nazifi da a yi harka, ita ma duk santa da harka sai suka haƙura. Dama ita ta fi shi naci da kulafucin abin. Gwara shi ma yana samu a wurin Sa'ida, wanda hakan ke so saranta. Cikin salo na kashe jiki ta ce da shi, "Honey, wasa kawai, ina kewarka da yawa." Lokaci guda ta sauya labarin yanayin nasu, ta birkita Nazifi ya rikice. Shi fa ba ƙaramin godiya yake ga Allah da ya bashi Zahra'u a matsayin matarsa ba. Nazifi yana matuƙar bala'in son kasancewa da ita ko da yaushe. Yana iya rantsewa bai san daɗin aure ba sai da ya same ta, domin duk wasu wasanni na tarwatsa ƙwaƙwalwa da jin kamar zai mutu sai da ya mallake ta ya san su. Ita ce kawai take masa irin yadda yake buƙata, amma ita Sa'ida ko da yaushe a cikin jin kunya take da rashin sanin irin abin da za ta masa wanda zai fasa masa ƙwaƙwalwarsa. Har ta barsa da tunanin idan ya fita ofis ya kasa sakat sai ya dawo gare ta. Sai yanzu ya daina ganin laifin wata malama da ke lecture. Sai yanzu ya daina ganin laifin wata malama da ke lecture tana cewa mata miji yana tsananin son mace mai kunya. Ki zama mai kunya da zarar an zo ga abin.
Nana. Da zarar an zo ga abin Nana, ki nuna masa baki san wata aba kunya ba. Ki zama fitsararriya a wajensa idan aka zo harka. Yauwa, ina nufin karuwar gidan oga. Kuma tun da ta gama yi masa wasannin, sai ɓacin rai ya maye gurbin baƙin cikinsa, saboda tunawa da yau zai koma wajen Sa'ida. Baccin yammar da bai saba yi ba kwata-kwata shi ya ɗibe shi bayan sun gama gurzar soyayyarsu. Da ƙyar Sa'ida ta raba jikinta da nasa ta tashi. Da ƙyar Zahra'u ta raba jikinta da nasa ta tashi tana jin jikinta duk ciwo. Nan ta fita ta bar sa ko motsi bai yi. Kuma ba shi ya farka ba tun bayan la'asar. Kuma ba shi ya farka ba tun bayan la'asar sai da aka fara kiran magariba Zahra'u ta zo ta tashe shi. A da sabonsa ne bai baro masallaci sai bayan isha. Amma yanzu tun da ya auri Zahra'u baya iya zama. Ana idar da magariba zai dawo, idan an yi isha ya ƙara komawa. Lazimi ma da sauran karatuttuka da ya saba yi duk ya watsar.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi akan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da mai gidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.